بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya. Shiri wanda, kamar yadda kuka sani masu kallonmu masu girma, yake zo muku ne daga ainihin wannan tasha Alwilaya TV mai albarka. Kuma alhamdulillah, malamin da muke kasancewa tare da shi a cikin shiri din shine Sheikh Muhammad Mustapha Ali. Kuma yanzu haka muna tare da malam a cikin wannan maudu'i wanda kuka kasance tare da mutum a zama biyu uku da suka gabata, wato sakin aure a musulunci. Akan makalla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alhamdulillah, akan makalla, mune muku barka da zuwa.
To alhamdulillah, Malam Jamilu.
To alhamdulillah, kusan zan ce a zaman makinan da suka gudana na shi wannan maudu'i mai magana akan sakin aure a musulunci, bayan abin da ya shafi muƙaddima da aka gabatar, to kuma an zo da batu da yake da alaka ko kuma yake magana akan cewa ainihin idan an koma akan koyarwa ta musulunci a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sakin aure wato yana da wata tafiya akai, kuma a ce saki ne wanda aka sani cewa ba a haɗa saki uku ko saki biyu a lokaci guda. Akan yi saki ne cewa mutum ya saki matarsa saki ɗaya, bayan komai ya gudana ta dawo, ko kuma ya mayar da aure, wani lokaci wani abu ya sake faruwa ya sake saki. To wannan shine sakin da musulunci ya sani, amma ba a yi saki lokaci guda a ce biyu ko uku ko abin da ya kama da haka ba. Duk da wannan bayani ne wanda ya riga ya gabata, illa iyaka saboda ta yiwu wasu daga cikin masu kallon masu girma za su ji daɗin aka yi matashiya ko ya take. To amma dai ainihin tambayar mu ta wannan zama a yau shine cewa shin ainihin sakin aure yana da sharuɗɗa?
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبو القاسم مصطفى محمد.
اللهم
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So kamar kullum, godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da ya sake dawo da mu a wannan wuri mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke tunasar da kawukanmu shiri mai suna Hanya Madaidaiciya. Sannan kuma muna nan a cikin maudu'u game da abin da ya shafi sakin aure a musulunci.
Na'am.
Kamar yadda kuka gabatar a cikin wato muƙaddimar ku ko kuma shimfiɗan ku, kun yi mana ishara da cewa sakin aure a tun zamanin Manzo Muhammad dan Abdullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya kasance biyu ne. Kuma wannan sahih hakan yake, ko ba komai Alkur'ani haka yi mana ishara akai, at-talaqu marratan. Allura ko saki biyu ne, kamar yadda kuka yi ishara cewa muƙaddara mutum ya saki matarsa la mahalla so ɗaya, sai zamanto bayan wato an sake ta ɗin tana cikin zaman ta na abin da ya shafi idda, sai kuma ya sake dawo da ita misali kafin ta kammala ita wannan idda ɗin tata. Kaga yanzu ta dawo kome na farko kenan.
Haka.
Daga nan kuma sai kuma aka sake samun lasa mahalla hatsaniya ko rashin jituwa ko abin da ya kama da haka. Ka san abinka da wato shaidan ba zai barin mumunai su huta ba, kamar yadda su kun mumunai su ma sun dage sai sun ga bayan shi shaidan ɗin ya zo ya kawo ya sa a samar da wata hatsaniya ko abin da ya kama da haka, rashin jituwa da bisura ama. Kuma daga nan ya sake sallamanta cewa misali ya sake ta.
To waɗannan sakin guda biyu shine yake mai ake cewa shine musulunci ya yi mi ya wato ba da damar a iya wato mai ake cewa yi. Amma saki na uku shine yanzu in ta tafi na biyu ɗin kenan ta dawo, an lura ko? To fa in ta tafi yanzu shikenan dole sai ta yi mi.
In na uku ya afku?
Eh, in na uku ya afku ma'ana dole sai ta auri wani.
Ba dawowa.
Ahsantum, ba za ta dawo wurin mijinta na farko ba kai tsaye.
Kai tsaye.
Dole sai ta yi mi, sai ta auri wani mutum wanda yake ba shi na farko ɗin ba. Shi na farko ɗin, shi na biyu ɗin, idan Allah ta'ala ya sa wal iyazu billah can shi ma sun kasa wato samun jituwa da ita, ya sallame ta, yanzu tana da dama ta iya dawowa zuwa mijinta na farko. To kamar yadda kuka faɗa, wannan shine abinda Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya zo ya koya mana, kuma ya koya ma al'ummansa, kuma ya ɗora su a kai.
Na'am.
To a kusan zama maki da suka gabata za mu iya cewa an ɗauki lokaci an ɗan samu wato tazara, sai ya zamanto a bahasin da muke shine cewa waɗansu hadisai da suke magana kuma ingantattun hadisai a cikin littattafan yan uwan Ahlus sunna wanda muka yi ishara da su, mun nuna su a waɗancan zaman maki ɗin. So har ma muka kawo, idan ana iya tunawa, akwai hatta madugun salafawa Ibn Taimiyya, shi a karan kankin kansa da kuma tilmis ɗinsa, almajirinsa, suka tafi akan cewa su ma ba su amince da saki uku ba a zama ɗaya.
A zama ɗaya.
A lura ko? Suka ce ɗaya ake ɗauka. Sai suka yi istidlali, wato suka kafa hujja da wannan hadisin wanda muka yi ishara da shi a zama da ya gabata. Wala Allah Malam Jamilu in sake nuna hadisin nan. Dalili, nakan ji daɗi in sake nuna shi al'ummar musulmi su gani cewa wato saki na aure na musulunci ga fa yadda manzon Allah ya koya ma al'ummansa.
Na'am.
Ga kuma yadda ya ɗora su akai. Illa iyaka dai halifa ne na biyu ya ce shi yana ganin ya kamata ya kawo mi, ya kawo ma wato ya zo da wani abu wanda yake shine a matsayin mi, a matsayin maganin ita wannan al'umma ɗin. Sai ya kawo wani abu da sunan shi ra'ayi, tunda shi ma ya ambace shi da cewa ra'ayi, ya ce haka yake gani. Allura ko? Kamar yadda su Ibn al-Jauzi muka faɗa a baya, ya ce shi ma wato halifa na biyu ra'ayinsa ya ce amma dai abin da ke tabbace a cikin musulunci a sunna ta Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, saki uku a zama ɗai ɗai ake ɗauka.
Na'am.
Suka kawo mana wannan hadisi, kuma shi Ibn al-Jauzi har ya tabbatar da cewa ai wannan hadisin ma Hasan Turmizi sun inganta shi, cewa hadisi ne wanda yake hasanun. Lura ko? Za a iya dogaro da shi a matsayin cewa dalili ne akan abin da manzon Allah ya bar al'umma akan su, cewa sakin aure da lafazi uku a zama ɗaya to ɗaya ake ɗauka. Ma'ana yanzu wannan sakin ɗaya ne ya auku, ba ukun suka auku ba.
Na'am.
Idan ana iya tunawa mun yi ishara da shi wannan hadisi ɗin.
Haka ne.
So amma kasantuwar a kamar yadda na faɗa cewa ina jin daɗi in dinga nuna shi wannan hadisin, dalili saboda wato al'ummar mu su sake bibiya, su sake bi, su ga cewa lalle wannan abin ba daga manzan Allah ba ne ba. Ma'ana saki uku a zama ɗaya a ce kuma matan mutum ta saku har abadan abada, ba sunnan manzan Allah bace ba. Ra'ayin halifa na biyu shine wato me ake cewa Umar bin Khattab, wannan shine ra'ayinsa. Mu kuma a baya mun yi bayani, mun fito fili mun faɗa ma al'ummar musulmi cewa idan aka ce ga magana ta Manzo Muhammad Abdullah bisura, amma bari ce a taƙaice, idan aka ce ga sunna ta manzo, ga ra'ayi, babu ko shakka ga wanda yake so ya koyi da manzan Allah zai ɗauki sunnan manzan Allah ce, ya bar abin da yake shine ra'ayi.
Haka yake.
Allura ko?
Ga duk wanda ya amsa sunan musulmi, ana da kyakkyawan fata ya zama sunnar ita zai bi ta annabi.
Jazakumullahu khaira. Ahsantum. Ahsantum Malam Jamilu. Ga duka wanda yake musulmi yakan ɗauki abin da yake shine sunna ta Manzo Muhammad Abdullahi, ya koyi da ita wannan sunna din. In an ce wannan abin ra'ayi ne, to kuma ra'ayi ba yanda za a yi komin kyawansa, komin yanda aka shafe shi da mai, aka yi masa kwalliya, aka yi masa ado, aka yi komai, to fa ba zai iya taka rawa ba a cikin musulunci, saboda sunansa ra'ayi har abadan abada yana nan dauman a matsayinsa na cewa ra'ayi ne, ba sunna bace sharifiya ta Manzo Muhammad dan Abdullah, balantana har a ɗauka har a yi alfahari ta a cikin musulunci, har kuma a dinga jin daɗin aikata ta misali, tunda sunanta ko sunan shi wannan tunani ɗin ra'ayi. Shi kuma musulunci mun sha bayani a waɗannan zaman baki ɗin cewa ba ra'ayi ba ne ba. An lura ko? Saboda kenan yanzu shine muke ƙara tunasar da al'umma akan cewa me, akan cewa wato su bi abin da yake shine sunna ta Manzo Muhammad dan Abdullah, su yi watsi Da abin da yake shine mi ra'ayi. Kuma wannan da muka faɗa muka ce ba wai mun faɗe shi bane kawai da me ake cewa da ra'ayinmu, allura ko kuma san rai, wal iyazu billah. Tunda har an samu salafawa, kaga ba salafe ya zo ya ce wannan abin shine sunna zaunanniya, ya ce wannan abin ra'ayi ne na halifa na biyu na al'ummar musulmi. So kaga kenan yanzu mu wace irin hujja kuma za mu kama mutane wacce take mai ake cewa fiye da haka? Sai dai mu ce to kun dai ga abin da muke faɗi, gashi ma hatta salafawa wahabiya su ma sun kai waɗannan abubuwan. Abin da sun faɗa shine cewa masu ikirarin cewa misali yanzu in mutum ya sakin mata saki uku ta sako, to fa gashi a matsayinsu na wahabiyawa, a matsayinsu na waɗanda suke salafawa, ko bari mu ce a matsayin yan uwan mu ahli sunna bi sura ama, sawa'un tijaniyawa ne ko kuma kadarawa ne, ga dai shi yanzu abin da hadisi yake rubuce a cikin littattafan ku. An lura ko cewa manzon Allah ga yanda ya kasance mai ake cewa yake sakin aure. To menene kuma yasa al'ummar musulmi a yau suke sakin aure da lafazi guda uku a zama ɗaya, kuma sai a ce mutum mata shi ta saku? Wannan bai kamata ba. So Malam Jamil, kafin shiga cikin tambayan da kai mun ta sharuɗa, bari in ɗan sake nuna shi littafin nan, saboda na kan so in nuna shi.
Yana da muhimmanci.
Saboda na nuna shi a zaman da gabata, amma zan so in ƙara nunawa saboda masu kallon mu su ga cewa ga inda muka ɗauko hadisi ɗin. An lura ko ba namu bane ba, hadisi ne zaunanne a cikin littattafan yan uwan mu ahlus sunna. Alkitabu Sahihu Muslim, al-muallif Muslim ibn al-Hajjaj Abul Husaini al-Qushairi an-Naisaburi. An lura ko annashiru Daru Ihya التراثي العربي بيروت، تحقيق محمد فؤاد عبد الباقي، جزء na biyu, shafi na 1099. Na'am, mun faɗi wannan hadisi a zaman da ya gabata, amma kasantar mun dan samu tazara, to shi yasa nake so ya zama tun da mun fara, wato mun dawo da zama da ya zama mun fara da shi. A gurguje zan karanta shi saboda mun rage mun taɓa karanta shi. Yana cewa albabu, an akuma a cikin shi wannan littafi na Sahihu Muslimu, albabu babu talaqi thalathi, hadisi mai namba na 1472, yana cewa an Ibn Abbas qala kana talaqu ala ahadi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa Abi Bakrin wa sanataini min khilafati Umar talaqu thalathi wahidatan. فقال عمر بن الخطاب إن الناس قد استعجلوا في أمر قد كانت لهم فيه أنات اللوركو، فلو أمضيناه عليهم فأمضاه عليهم. شين بمعناه شرح. أنات yake cewa ai muhula wa madha wa baqiyat istimta li intizar ماذا li intizar al muraja'a. Falau amdainahu alaihim, abin da yake nufi shine ai faya laitana aw falaitana madha anfazna alaihim masta'jalu fihi, fa hadha kana minhu tamanni madha tamanniyan thumma amda ma tamannahu. Wannan ma'ana ta farko kenan. Ko kuma ma'ana ta biyu shine awul ma'ana falau amdainahu alaihim tana bada ma'anar mi lama fa'alu dhalikal istijal. Wannan mun faɗe shi a zaman da ya gabata.
Sosai.
A lura ko so, amma kasantar wala Allah ya zamanto wasu ba su yi la'akari ba, a yau za su iya amfana da ita wannan dama ɗin, su iya binciken shi wannan hadisi a cikin littafi na Sahihu Muslim. Yana cewa Ishaqa ɗan Ibrahim da kuma Muhammad ɗan Rafi sun ba mu labari. Lafazi ɗin na shi ɗan Rafi ɗin ne. Yake cewa Ishaqa ya ce, yana cewa akhbarana wa qala Ibn Rafi, yana cewa Ibn Rafi yana cewa haddasana Abdurrazzaq, Abdurrazzaq ya ba mu labari, shi kuma yana cewa akhbarana Mu'ammar, Mu'ammar yana cewa daga Ibn Tawus, shi kuma Ibn Tawus daga wato mahaifinsa, shi kuma mahaifin na Ibn Tawus yana cewa daga Ibn Abbas, shi kuma Ibn Abbas yake cewa sakin aure ya kasance a zamanin manzan Allah da ma har da lokacin da wato halifa na farko Abubakar kenan ya yi halifanci, da kuma shekaru 2 na halifancin Umar ibn Khattab. To gabaki ɗayan saki yana cewa me talaqu thalasi ne wahidatan, saki uku A zama ɗaya ɗaya ake ɗauka. Kaga wannan shine sunna ta Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To kun ga wannan na karanta maku shi masu kallon mu a zama da ya gabata. Idan mutum ya ce matarsa na sake ki so uku a zama ɗaya, to saki ɗaya ne. Idan ana iya tunawa, hatta Ibn Taymiyya cewa ko da so 100 ya faɗi haka. Ko Ya ce ko so 10 ko so 100, mutum ya ce matar shi na sake ki so 100 saboda wato tsabagen ko fushi ko abin da ya kama da haka ko bacin rai, to in ya ce matar shi ya na sake ki so 100 ko so 1000, to ɗaya me ake cewa?
Ƙwarai kuwa. Saki ɗaya dai ne.
Saki ɗaya dai ne. Me yasa ya ce da wannan hadisi ɗin ingantaccen hadisi wanda manzon Allah ga yanda yake saki?
Saboda haka ɗin shine sunna.
Shine sunna, ahsantu Malam Jamilu. Saboda haka ɗin shine sunna, kuma shi ya kamata mai ake cewa al'ummar musulmi su ɗora akai ko su ba akai. Sai yake cewa faqala Umar ibn madha Umar ibn man Khattab ibn al-Khattab kenan, shi Umar halifa na biyu. Yake cewa innan nasa qad ista'jalu fi amrin, mutane suna sauri a cikin wani al'amari. Qad kanat lahum madha fihi anatun, al'amuran nan kuma zaka same su wato suna da mi muhla, suna da dama. Amma mu da za a ce misali mu yi musu mu zartar musu da hukunci akan wannan al'amarin wanda suke wasa da shi, to da mun kawo ma wato tumkar me ake ce mata, da mun yi ma tumkar hanci.
Sosai.
Wato da mun kawo ƙarshen lamari din. To mai shari'i sai yake cewa abin da ake nufi da ana yana nufin cewa muhula, wato dama. Allah ko dama, jira, duk abin da kake so abbir ma shi ita.
Na'am.
Abin da ake nufi da falau amdainahu alim, cewa da a ce ma mun zartar musu da wannan hukunci din, masu irin wannan wato sakin aure din, wato sakan yi yawan sakin aure ɗin nan.
Masu gangancin yin saki biyu ko uku lokaci guda.
Jazakumullahu khairan. Eh, da a ce mun zartar musu da hukunci a cikin irin waɗannan al'amuran da suke gudanarwa, wanda suke wato na abin da shafi sakin aure a cikin ganganci, kuma a lokaci guda, kuma babu wani ƙaƙƙautawa, kuma ta dawo kuma ya sake saki. To yake cewa da mun aikata ko kuma mun zartar da hukunci wanda zai zama to ya kawo ƙarshen wannan, to lallai da abin ya zo mana da mi, ya zo mana da sauƙi, in ji Umar bin Khattab, halifa na biyu na al'ummar musulmi. Wannan shine abin da yake so ya faɗa mana akai a dunkule, kuma mun taɓa yin ishara akan duka bayanan da suke cikin wannan. To a can ma mun yi bayani muka ce, shin a zamanin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, ai manzan Allah shi ma ya riga ya san da wannan al'amari din, ya san da cewa mutane sukan yi mi, akwai masu yawan wato zuciya, ko bari in ce akwai wanda suke ba su da haƙuri. An lura ko ba su da haƙuri na mi, na juna, a zamana tare, a yi zaman tare, a me ake cewa, a kau da kai da sauransu. Manzo Allah ya san da irin waɗannan mutanen, amma me yasa shi bai kawo da wannan hukuncin ba? Me yasa bai zartar ba da irin wannan hukuncin kamar yadda shi halifa na biyu ya zartar a zamaninsa, ya zartarwa da mutane cewa duk wanda ya saki uku a zama ɗaya sakin shi, matar shi ta saku har abadan abada. Can manzan Allah ya halatta mana cewa mu dawo da matanmu, mu aje su a cikin ɗakunansu. In mun sake su, wal iyaz billah, saki uku, to saki ɗaya ne, in ji Manzo Muhammad dan Abdullah.
Sosai.
Nan halifa na biyu na al'ummar musulmi ya ce a'a, ni fa na saba ma abin da manzo Allah tafi akai. Ma'ana a ibaran shi, a aikinsa, a abin da ya faɗa haka ne, shi manzo Allah ga yanda ya ce, amma shi halifa na biyu cewa yayi mutane in aka ƙyale su za su dinga sakin wato matayensu ne babu ji babu gani.
Subhanallah.
Saboda kenan mu za mu ɗauki mataki akan wannan abin kai da ka zo da shi Manzo Muhammad dan Abdullah. Allah ko ina so in ce mafhum ɗin ibara.
Eh, wato shi za a iya cewa kamar wani nau'i ne na wato razanarwa, cewa tun da dai kana gangancin yin saki uku, to ka tafi a ukun fa ne. Da haka duk wanda ya gangancin ya ce ya yi saki matarsa saki uku, to ya sani fa ya fara da ita kenan.
Ya fara ita kenan har abadan abada.
Sai dai in bayan ta yi wani auren.
Jazakumullahu khairan. To wannan ne muke so mu ake cewa mu faɗa masu kallon mu cewa wannan ba shi ba ne sunna ta manzo. Wannan ita ce bid'a. Wato da mutum zai aikata abin da yanzu misali kuka faɗa akai, to sunan shi bid'a.
Tare da cewa da unwanin gargaɗi yayi hakan.
Tare da cewa da unwanin gargaɗi ko tsoratarwa. An lura ko?
Cewa ku daina wannan gangancin.
Ku daina wannan abin, amma shi zartar da hukunci ko sharra'a hukunci baya ga hannun halifa na biyu na al'ummar musulmi. Ma'ana bai da wannan cancantan ta ya sharra'a hukunci wanda yake misali manzo Allah bai zo da shi ba, Allah bai faɗi wannan hukuncin ba, manzo Allah bai zo da wannan hukuncin ba, ma'ana shi bai da ƙabiliya, bai da cancanta ce ni yanzu zan iya halatta muku halal.
Wani ya zo da wata shari'a Sabanin ta annabi.
Ahsantum. Sabanin ta manzon bai da wannan kabiliya din, bai da wannan cancanta din. An lura ko? Bai da wannan daliliya din. Manzo Allah ke da wannan shari'a din, ma'ana shi ke da wannan cancanta din. Allah ya bashi damar ya iya shar'antawa shi manzo Allah. Amma irin misali yanzu kamar halifa na biyu ko halifa na farko ba su da wannan cancanta din. Sau kenan shi yasa ba za mu iya ɗauka wannan ra'ayi din ba na shi halifa na biyu. Bayan kun mun ce ba za mu ɗauka ba, shi yasa kuma muke gargaɗan al'ummar musulmi akan cewa wannan ba shi ba ne sunna ta Manzo Muhammad dan Abdullah. In dai sunnan ake so a yi koyi da ita a aikace a sunnancen, to ga sunnan yadda take ta Manzo Muhammad dan Abdullah. An lura ko? Wannan shine duk karatun da muke so mu yi akai.
Kamar yadda aya ta yi ishara akan ma atakum rasulu
fakhuzu. Ahsantum. Abinda manzo Allah, jazakumullahu khairan, ahsantum Malam Jamilu. Abinda manzo Allah ya kawo muku, to ku yi me? Ku sa hannu biyu ku karɓa, ku yi aiki da shi, saboda shine abin da yake daidai. An lura ko? In kun bai zo muku da wani abu wanda yake ba shi ba, ahsantum, to kuma sai ku hannu.
Gashi ma wa ma nahakum anhu kuma Fantahu.
Ahsantum, sai ku hannu. An lura ko? Saboda me? Saboda wannan bid'a ce, wannan ita ce sunna. Manzo Allah ga yanda ya koya mana, amma ra'ayi na shi halifa na biyu, ko kuma dan tsoratarwa kamar yadda kuka faɗa, ko kuma gargaɗi ko abin da ya kama da haka, to shi yasa ya zartar da wannan. Amma kuma sai mu dawo mu ce ita shari'a ba a yi mata haka nan. Na sha faɗa da wannan zaman cewa kai wala Allah kana ganin cewa bari ka burge, bari ka yi wani abu wanda yake na burgewa, alhali ta shari'a in dai bata ce ba ka yi, to ba ruwanta da wannan burgewan, baka burge ba ne ba. Allah ko dole duk irin kyan abu ko kana ganin shi a matsayin kai a ganin ka kyau ne, abu ne mai kyau, so sai ka jira dole shari'a ta baka umarni akai. Ba za ka ce ba a'a ni ai tunda ai bana ina ganin abin zai kyau, a to yanzu ya zama to ra'ayi. Ita kuma shari'a mun sha faɗa cewa ba ra'ayi ba ne ba, wahayi ne saukakke daga Manzo Muhammad dan Abdullah, ya ba shi manzo din ya ce ka yi bayani.
Wato daga Allah zuwa ga annabi.
Daga Allah zuwa ga Manzo Muhammad dan Abdullah zuwa ga Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Ga yanda ya kamata ka koyar, ga kuma yanda ya kamata ka yi hani akai. So kenan duk dabaru ko iyawa ko misali nuna misali ya zo daidai a ra'ayina duk ba shi ba ne ba. Dole dai sai mun jira abin da yake tauƙifi ne, sai mun jira abin da yake me ake cewa me Allah yake so, me ya ce ayi, to nan ne sai mu taka rawa, nan ne ake da buƙatar mu akai. Ba wai mu so da wani abin da yake ba manzan Allah bai ce ai ba kuma sai mu ce ai muna gani da kyau. Misali yanzu kamar na shaka wa irin wannan misali, kamar mutum a ce yayi ƙasar yana cikin halin azumi, shari'a ta halatta masa ya ce a ai shi ba zai ba, kawai shi yana gani ai shi ai ba buƙata sai yayi. A to ai musulunci ce ka yi, in haka kana bin umarni sai ka bi musulunci. Na ruwan ka cewa kai wai kana jin yunwa ko baka jin yunwa ko kuma yanzu kana hawan jirgin sama ko abin da ya kamata ka, duk bai da alaka da wannan. Masafan ka ta shari'a ta ka cika dukkan sharuɗa, yalla ka aje azumi. In ka cika sharuɗa, na'am. In baka cika sharuɗa ba, wannan wani bahasi daban, sai ka yi azumin ka. Ita shari'a ga take da buƙatar ka aikata, ba kai yanda kake da buƙata ba. Ko kuma misali yanzu mutane suke sallah akan misali suna riƙe hannu, ga yanda shari'a ta ce, ba yanda kai kake gani ba. An lura ko? A nan shi ma bahasin mu na sakin aure, ga yanda shari'a ta koya mana cewa me ake cewa in mutum zai sakin aure ga yanda ya kamata yi, ba yanda misali ba a halifa na farko ko kuma halifa na biyu ya ga cewa ga yanda ya kamata yi. A yaya manzan Allah ya kasance yana aikatawa shine ma'auni.
Na'am.
To kusan wannan bayanin ne so mi wala Allah ya zamanto na kammala shi, ko in ce na kawo ƙarshen shi wannan din, sai dai in Allah ta'ala kai mu kuma wani zama din sai zamanto in akwai bayani mai kama da wannan sai in ishara akan shi insha Allahu azim.
Na'am.
In zan tafi akan abin da ya shafi sharuɗa da kuka yi magana akai. To sharuɗa na sakin aure, wala Allah ya zamanto na fara da littattafanmu ne, ko in ce da ɗaya daga cikin littattafan malamanmu. Idan na ɗan ishara akai, sannan kuma sai zamanto na kawo mana abin da ke a mahanga ta su 'yan uwanmu ahalus sunna. Amma su a sharuɗan nan ba zan faɗaɗa ba sosai, kasantuwar akwai malamin da yake gudanar da wato ahkam a nan wurin mufassalan ko in ce tafsilan ake yin bayani kan komai da komai.
Dalla dalla.
Dalla dalla, ahsantum. Kawai dai ni zan kawo abin da yake me ake cewa me sharuɗa ɗin, kamar da su malamai suka yi ishara akai. Ta nan ne za mu iya fahimtar cewa shin akwai bambanci tsakanin sharuɗan da mu muke da su da kuma sauran makarantu na yan uwan ahli sunna, ko kuwa sharuɗan duk ɗaya ne, ko kuwa a'a akwai inda suka haɗu, an lura ko, akwai kuma inda suka samu me ake cewa rarrabuwa. To wannan ba za mu iya fahimtar haka ba dole sai ta hanyar bin littattafai, ma'ana sai ta bin su littattafan makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam da kuma bin littattafan su yan uwan ahli sunna, sai zama to mun yi muqarana, Mun ga cewa ina ne suka haɗu a wajen sharuɗa, ina ne kuma suka, me ake cewa?
Wato suka rabu kenan za a ce, ko inda aka samu saɓani.
Suka rabu. Inda aka samu saɓani, an lura ko? Sannan kuma wannan saɓanin da aka samu, inda za a zo a yi tahalili na ilimi, za ka cewa wato abin da makaranta ta Ahlul Bait alaihi wasallam suka taɓa, za ka cewa yayi daidai da mi, da Alqur'ani ko kuma sunna sharifiya. An lura ko? In aka zo aka yi tahalili, aka yi wato me ake ce mishi, baje koli na ilimi, za ka cewa abin da makaranta ta Ahlul Bait alaihi wasallam suka tafi akan shi shine fi zama daidai, imma da Alqur'ani ko kuma da sunna sharifiya ta Manzo Muhammad dan Abdullah.
Wato zai zama shine yake kan hanya madaidaiciya kenan.
Jazakumullahu khairan, shine yake akan hanya madaidaiciya akai.
Na'am.
Ana iya haska mana shi wannan littafi na wannan babban malami.
To ina ganin ko a bari sai idan an dawo daga hutu na takaitaccen lokaci, sai ya zama an haska littafi din kuma ya zama mun amfana da waɗannan bayanai da za ku yi mana.
To la ba'as Malam Jamilu, ahsantum. La ba'as insha Allah. To la ba'as insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, za ku dakace mu kasantuwar za mu je hutu na takaitaccen lokaci. Insha Allah da mun dawo zai zama an haska waɗannan shari'a ɗin da malam zai fara yi mana bayani a kansu, amma yanzu za ku ɗan jira. To alhamdulillah, muna maraba da masu kallon mu masu girma a wannan hutu da muka je na takaitaccen lokaci. Yanzu za mu koma ga malam, dama ya riga ya shirya zai haska mana, ko in ce zai karanta mana, tunda masu haska da zai karanta mana waɗannan ainihin sharuɗa ɗin da suke magana akan wato sharuɗan sakin aure. To insha Allah da fatan masu kallon mu masu girma za su ci gaba da kasancewa tare da mu har ƙarshen zama ɗin. Hakan makalla, bismillah.
Na'am, insha Allah muna godiya sosai Malam Jamilu da wannan dama da kuka bamu ta mu nuna shi wannan wato ɗaya daga cikin littattafan wato manya-manyan malamanmu da suka dawwana a cikin littattafansu a matsayin cewa su ne sharuɗa na abin da ya shafi shi sakin aure. Idan kuma aka kiyaye su, to a wannan lokacin ne mutum zai iya yin saki ɗin. Amma idan ya zamanto an samu ikhlali, wato ɗaya daga cikinsu kenan, to wannan sakin ba zai auku ba. An lura ko? Sai dai shi bayanin da ya kawo mana, ya kawo mana kaman cewa waɗansu sharuɗa ɗin suna da alaƙa da shi mai saki ɗin, waɗansu sharuɗa ɗin kuma suna da alaƙa ko irtibati da wadda ita za a misali saka.
za a
An lura ko? Ya kama irin da sauransu. To kuma sai mu kawo a dunkule kamar da na yi ishara kafin mu tafi hutu cewa ba za mu yi shi ba ne wato dalla dalla, za mu kawo shi ne a dunkule domin ya zama a matsayin cewa su ne arkan ɗin ko kuma rukunai na abin da shafi wato sharɗan ingancin saki. Saboda sharuɗa ne masu muhimmanci wanda in ba su cika ba to saki bai zai auku ba akai. Ana iya haska mana shi wannan littafi mai suna Muhazzabul Ahkam fi Bayan al-Halali wal Haram, al-mu'allif Samahatu Ayatullahi al-Uzma as-Sayyid Abdul A'la as-Sabzawari. At-taba'atu al-ula, tarihu at-taba'a shine shekara ta 1430. Annashiru Mu'assisatul Manar. Daftar ɗin shi Hadartu Ayatullah ɗin. Tarihun nashar shekara ta 1413. At-tahqiq da kuma at-tashih ita mu'assasa ɗin ce ta Al-Manar. Adadin shi wannan littafi ɗin mai suna Muhazzabul Ahkam, adadinsa wato juz'i 30 ne. Mu karatun mu zai kasance a cikin juz'i na 26 ne. Ban kawo mana shafi ba saboda wato shafuffukan suna da yawa, amma ya fara daga shafi 6 ne har zuwa shafi 20.
Na'am.
A lura ko? Shafi na 6 har zuwa shafi 20 duka ya kawo mana bayani. To amma ni ba dukkan waɗannan safahat ɗin ba na kawo mana akai. A ana dai kawo mana abin da yake shine nake da buƙata akai, wato sharaɗin da shi ya ambata akai. Wannan malami wato Ayatullahi al-Uzma As-Sayyid Abdul A'la As-Sabzawari, malami ne, babban malami a duniya ta Shi'anci. Sannan kuma arifi ne, yana daga cikin urafa, wato malami ne wanda yake arifi ne sosai, kamar yadda irin misali su Ayatullahi Bahjat. Alhamdulillah, malamanmu musamman maraji'ul izam kakan sami suna da wato abin da shafi wato taka tsantsan da wato irfani da wato kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala, an gane ko? Sannan kuma ga naci da karatu, an lura ko? Sun tsufa da farin gemu da komai. Za ga malami ya kai shekara 80, 85, 90, har ma 100, amma yana duba littafi, yana bibiyan littafi.
Tabbas.
Yana bibiyan littafi, yana so ga in ya ga wani dalili Misali sabo wanda bai kai gare shi ba tsawon rayuwarsa da ke karatu a kai, to yanzu ya ga wani dalili wanda yake ya fi na da ƙarfi, to zai ɗauko nan dalili ɗin ya ce yanzu ya samu wanda dalilin da yake ya fi na da wanda ya kafa akan wata fatawa daga cikin misali fatawa ɗin da yake bayarwa akai. Shi yasa kake iya samu wani lokaci sai ka tarar da marji ɗin ya ba da cewa nan a cikin littafin shi na bugu kaza ya ce kaza, amma yanzu ya canza fatawansa ko bisa wani ihtiyati ko abin da ya kama da haka, saboda wani dalili da ya kai a gare shi cikin binciken da yake, duk da kawai ga tsawon shekaru.
Ga tsawon shekaru da kuma wannan kila ainihin ruwaya ɗin da ake cewa daga Imam Ali alaihi salam da yake cewa utlubul ilm ɗin nan min al-mahdi ila al-lahdi.
An lura ko? Jazakumullahu khairan. Ahsantum.
Kenan ba ranar tsayawa da neman ilimi.
Ba Ahsantum. Ilimi bai da wani rana na tsayawa cewa yanzu na kammala karatu, musamman karatu na addini ba a kammala shi, kamar yadda kuka faɗa, minal mahadi ne ila lahad.
Ila lahad.
Daga wato tsumma na goyo har zuwa likafani. An lura ko?
Na'am.
Wannan shine fataran neman ilimi, wato gaba ɗayan rayuwar duniyar ɗan adam zai ba da rayuwa ne gaba ɗaya mi da ya nemi ilimi. To haka malaman shi'a suke. Shi sa zaka tarar da malamanmu ga su masha Allah an ga shekaru 70, 80, 100, amma sai ka tarar da malami cikin nutsuwa, baya da ruɗin ƙwaƙwalwa.
Sosai.
Za ka same shi tsaf, za ka same shi kuma da hange da tunani da basira da kuma ya san me yake yi, saboda me? Yana ta'amuli da Alkur'ani da ruwayoyi na Ahlul Bait alaihi salam da suke raya ruhinsa, suke raya zukatansu.
Kullun cikin wannan hasken ake rayuwa.
Kullun cikin wannan, me ake cewa, wannan binciken ake, cikin wannan ruhiyya din ake ta karatu. Shi sa zaka same su ba ruɗaɗɗu ba, babu hayaniya, ba kwaramniya. An lura ko? Ga nutsuwa, ga kamala.
Ta wannan rikicin na tsufa.
La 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 la. Hashahum.
Albarkacin wannan hasken na ilimi.
Hashahum. Hashahum.
Al-ilmu nurun.
Eh, hashahum. Ai sun wuce wannan. Marja'uddin ba malami ba ne adi, ba ustazi ba ne, ba wannan, la la la, marji'u ne, marji'u. Wato shi me ake cewa, ba malami ne irin wato ake cewa irin misali wane ko irin wancan misali, a lura ko? La, mutum ne wanda yake ya riga ya samu abin da ake ce mishi wato alaka da Allah subhanahu wataala. Kuma kada ka ce kawai ya takaita da ibada ne kawai, ma'ana ibadan kawai sallah sallah, la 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 la. Shi bayan sallah din to kuma fagen karatu ba rago ba ne ba. Saboda waɗansu kan yi ishtibahi, sai ka tarar da mutum ya ba da ƙoƙari sosai ga yawan yin sallah sallah, ya ta yin salloli, amma ba janibin karatu sai ka sami shi rago ne, bai karatu, bai karanta ahkam, bai karanta aqaid, amma ga yawan sallah. To su malaman ba haka suke ba. Ana son ka haɗa biyu ɗin ne. Idan kana da ƙoƙari a ibada, to ya zamanto kuma ana buƙatar kuma ka zamanto mai ƙoƙari, kana da ƙoƙari a karatu, a bincike. Amma kayan tawayin na filfili baka san ma me kiman su ba.
To ko shi ne ya sanya shi ma aka yi ishara akai a hadisi cewa ibadar wato sa'a guda ta malami ta fi ibadar jahili shekara 40 ne ko nawa.
Jazakumullahu khaira. Ahsantum. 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 Ahsantum, ahsantum, Malam Jamilu. Saboda me? Saboda shi ai malami duk abin da zai aikata a ilmance ne zai yi, a ilmance ne. Sabanin kawai kai da kawai ibadan kake da wala Allah ma abin da kake baka san ma me ingancin sa ba, kawai dai kana ta yi.
Shekara 70 ana ta ibada.
An lura ko?
Amma bisa jahilci, Ko bisa rashin bincike.
Jahilci. Ko ahsantum. To malaman ba su da wannan, musamman maraji ɗinmu na addini ba sa wasa game da abin da shafi ilimi. Kuma inda suka ma sauran malaman duniya fice da fintinkau shine menene? Shine duk zamani sukan bibi duk waɗansu ƙadaya, waɗansu al'amurra na lokacin su Na lokacin suke rayuwa.
Sababbin al'amura da suke bayyana.
Misali yanzu kaman ƙadaya na banki, kakan tarar da malamanmu ba a bar su a baya ba. Kamar abin da ya shafi misali hatta wannan ciniki ɗin da ake na intanet, ba a bar malamanmu a baya ba. Kamar irin misali tafiya duniya ta wata, shin zai iya a sallar ƙasar ko ba zai iya ba? Nan ma malaman sun yi magana. In an zo kan kamar shafa wato kere-kere na su nukiliya da sauransu, malamai suna da magana a nan wurin. Ba malamai ba ne su kawai suka jumudance, suka tsaya waje ɗaya, suka tsumbara kansu. La, ga basira, ga takawa, ga wayewa, an lura ko? Ga sanin ya kamata, ga nutsuwa, ga haiba.
ga sanin zamani,
Kana kallon su zaka ga akwai haiba ta musulunci, ga haske na karanta Alkur'ani, na karanta ruwayoyi na Ahlul Bait alaihi wassalam. Waɗannan su ne ulama, waɗannan su ne warathatul anbiya. Amma ka tarar da malami da zage-zage, to kaga ya me ake cewa wannan, sai a ce mishi, in za a ce mishi malami, sai a ce to bai da akhlaq dai, ko da ko malami ne. Ga zage-zage, ga cin mutunci, ga cin zarafin al'umma, ga bibiyan ko me ake cewa cin dunduniya na al'umma. Kawai aikinsa kenan, shi kullum aikinsa bin dundune mai ake cewa waɗansu mutane daban, ya aibata su. Wannan ba malami ba ne ba.
Ko kuma a kafarta ƴan uwan, ya kafarta ƴan uwansa musulmai.
Ko ya zama yana ce ma ƴan uwansa misali dukkan su ƴan uwanshi musulmi kafirai ne.
Saboda kila ba su fahimci wani abu da yake akai ba.
Saboda me? Saboda bai ake cewa akwai sabanin ra'ayi ko tunani. An lura ko? Ina so ne in faɗi wato shi wannan Ayatollah ɗin al'uzma. Me yasa na kawo wannan muqaddima? Saboda ina so in bambanta yanda in nuna mu duniya yanda malaman mu suke ba kuramniya. Shi yasa shi an ci ma bisura amma Malam Jamilu, in dai an karanta shi baka tarar da shi an ci da hayaniya, kwaramniya, rigirgi, wu khurafat. Shi an ci bai da wannan. Shi an ci abu ne nutsatse, an lura ko? Zai abu cikin hankali da shari'a da tunani, baya saurin zartar da hukunci, sai ya duba me shari'a ta ce akai, me hankali hukunta akai. Wannan su ne malaman Shi'a. Hani allana ma dalla da irin waɗannan malaman da muka samu. Shi Ayatollah al-Uzma as-Sayyid Abdul A'la as-Sabzawari da yake da wannan littafi mai suna Muhazzabul Ahkami fi Bayan al-Halal wal Haram ɗin nan, shine da zai zama marji bayan wafati na as-Sayyid Sayyid al-Kho'i rahimahullah. An lura ko? Amma saboda takawansa, bayan Sayyid ya yi wafati sai ya ce ina, ya ce ashe a kai ma wannan marji'iyan ta koma kan Sayyid Ali Sistani hafizahullah.
Na'am.
Akai ya ce ina, saboda sun yi saboda haka haka suke da juna shi da Sayyid Al-Khamenei, shi da Sayyid Sistani hafizahullah. Hatta marji'iyan gaba ɗaya ta Sayyid Al-Kho'i za ta koma akan sa ne. Amma ce shi ina yayi ta ƙoƙarin ma cewa ai ina ba ma boyewa ma dinga yi, ma'ana ba ma zai dinga kawai wannan. Yace akai ma Sayyid Al-Sistani, yana ganin cewa Sayyid Al-Sistani ya fi shi, shi ma ya dinga cewa a dawo mashi da shi, shi ma ya fi shi. Wato su akan kansa a tsakanin junansu suka dinga cewa a wane ya fi ni, wane ya fi ni.
Ikon Allah.
An lura ko? Wannan yana cewa a kai ma wancan marji'iyan ya zama shine za'imu din Shi'a a wannan lokacin, wannan ce a kai ma wani shine fa wannan. Kai a ƙarshe ma sai wata magana wacce ta sa wato a wannan lokacin mutane suka sai cewa ni ba zan jima ba.
Da aka takura.
Ba zai jima ba a duniya. Kuma a ƙarshe abin da ya faru kenan, bai jima din ba, sai Allah ta'ala ya ɗauki kayansa. An lura? To wannan malamai kenan. To a cikin littafin da yake nake magana na shi wannan wato juz'i din na 26, wato ya kawo mana bayanai sosai. Littafi ne wanda yake ƙayyim jiddan ga musamman ɗalibai na Hausa, zai kyau su bincike irin su waɗannan littattafai ɗin na Muhazzab al-Ahkam. Yana cewa kitabut talaq wa fihi me ake cewa fusul. Ya kawo littafi mai suna kitabut talaq, a cikin shi akwai fusul, wato fasali fasali daban-daban. Al-faslu al-awwalu fi shara'itihi. A fasali na farko akwai sharaɗai na mi na abin da ya shafi shi sakin aure. Wahiya, ita wannan sharaɗa ɗin, taratan wani lokaci fi zauji al-mutalliq, wani lokaci wato sharaɗan suna da alaƙa da shi namiji wanda zai mi zai saki ɗin.
Zai saki ɗin.
Saboda ai abin da muka faɗa ba shine saboda shi talaq yana daga cikin iqa'at. Allura ko? Wato iqa'at su ne wato abin da yake fitowa daga ɓangare ɗaya, kamar misali li'an, allura ko? Kamar al-itiq, mutum ya yantar da A yantar da bawa, allura ko?
'Yantar da bawa.
To suna daga cikin iqa'at. To shi ma shi sa ke cewa mi, shi sa ke cewa taratan fi zawji al-mutalliq, waɗansu sharuɗan sun rataya ko suna da irtibati, suna da alaka da shi namiji wanda zai saki ɗin. Wa ukhra, wani lokaci ɗin kuma su sharuɗan fil madha fil mutallaqa, akan ita wadda za a sallama, za a sake ta, wato mata kenan. Wa salisatan, wani lokaci kenan fi siga, sharuɗan suna da alaka da mi, da ita karan kankin kanta siga ɗin.
Kalmar da za a faɗa ko jimlar da za a faɗa.
Kalmar da za a faɗa. Jazakumullahu khaira. To su ma suna da sharuɗa, ita sigan tana da kai da sharuɗa, sai waɗannan sharuɗan sun samu wato tabbatuwa, sun cika da kyau, sannan ne sakin zai auku. Bayan nan na huɗu shine mi, wa rabi'atan fil ishhad, dole ya zama akwai shaidu a lokacin da za a yi sakin aure. Wannan mun faɗe shi a baya, wa ashhidu zawai adlin minkum.
Zawai adlin Minkum.
Allura ko? Har ma muka ɗan yi bayani a can cewa ita wannan ayan da ta zo a siyaƙinta tana magana akan ana cikin saki ne. Allura ko? Ba tana magana ba ne a farkon ɗaurin aure. Balantana a ce ana buƙatar me ake cewa shaidu su zo. Ana ayan tana magana akan cewa wato in za a ɗaura aure a kira mutane su shaida.
Tana magana akan menene? Idan za a yi saki ne ake da bukatan su shaidu a zo da su don su shaida cewa yanzu misali wane ya saki wanci. Wato kaga yadda ya biyo abin dalla dalla, an lura ko?
Bisa tsari.
Bisa tsari. Wato sai in sun cika ne sannan ne za a zo a ce saki ya sauku. Me ake cewa ya auku. Sai ke cewa ammal maza al'ula, wato abin da ya faɗa na farko cewa sharaɗin da suke da alaƙa da shi mutumin da zai saki, wato namiji kenan. Fahiya arba'atun, yake cewa al'awwal wasani, abu na farko da na biyu shine dole zamanto akwai albulug, wanda zai saki din lazim ne ya zamanto baligin mutum ne, namiji ne baligi wanda ya kai shekaru na takalifi. A lura ko? Muƙaddara yanzu misali a ce shekaran shi 15 ya cika su. Shekara 15 na hijira, na watan da ake gani sama, lissafin da ake gani watan da ake gani a sama, ya kai shekara 15, ba wai 14 ba ya shiga ta sha biyar.
Da wata kaza.
A'a, ta 15 ta cika Cif.
Cif.
An lura ko? Sannan ne zai iya cewa yanzu in saki ya yiwu, sai a ce mishi menene ya auku. Na'am, muna da ruwaya wacce take cewa mumayyiz, mai iya bambance al'amurra, zai iya bambance cewa wannan al'auran namiji ce, wannan al'auran mace ce. Irin wannan mutumin in ya kai shekara 10, yaro ne ya kai shekara 10 amma mumayyiz ne, to muna da ruwaya da take mana magana akan cewa zai iya yiwuwa, amma bisa wata siga, zai iya yiwuwa in ya yi saki, sakin shi a uku. Amma da nace bisa wata siga, wani ba ne mai zaman kansa, ba shi ne so in kawo ba. Me yasa na kawo wannan ruwaya din? Saboda kada ka zo ka mana iskali akan cewa to ai kuna da ruwaya a cikin littattafan ku daga Imam Sadiq tana cewa ma dan shekara 10 zai iya sakin aure. Sai mu ce eh, tana magana akan wani fagen ne, akwai wasita tsakani. Sai in wannan wasita ta cika ne sannan sai zamanto sakin yayi yiwu na shekara 10 na shi wanda yake mumayyiz dan akai. Dole zamanto wanda zai sakin aure zamanto mi baligin mutum ne. A lura ko? Abu na farko kenan.
To a nan ne kenan na fahimci auren shi ba wannan sharaɗin kenan za a iya ɗaura wa yaro aure.
Zai iya yiwa ɗaura mashi aure da kyau, Malam Jamil, zai iya ɗaura ma yaro aure sosai. Ai muna ma da mutanen mu da ai haka ake yi. Kafin ma yaro ya balaga sai a ce an kama masa wanta, sai a zo a yi abin da ake cewa to akadi da yar gida wance ko wane da shi dan gidan wane misali. A da haka aka dinga yi wa mutane aure ba tare ma da sai an ba mutum zaɓi ba, sai dai kawai a ce an maka aure. An lura ko? Kuma da yake lokacin da mutanen mu akwai abin da ake ce mishi wato biyayya, sai kawai mutum ya ce ya bi, shikenan. An lura ko? Wala alama bai taɓa ganin matas ba. An lura ko? Bil munasaba a nan wurin kun kawo mun kun faɗi wata magana da dole ta sa na tuna wasu abubuwa. An ɗaura ma wani aure, bai san matar ba, bai san ma mahaifiyarta ba akai. An lura ko? Afakumullah. Bai san ita matar ba, bai san kuma mahaifiyanta ba, wato bai san sarakuwarsa ba kenan. An lura ko? To irin an haɗu wajen ita kuma masarakuwar ta san sa. An lura ko? To irin an zo irin wani irin tsukakken layin nan wanda kamar in siriki ya san cewa wannan misali sirikinsa ne, to zaka ana kunyan haɗuwa. An lura ko?
Musamman a zamanin da.
A zamanin da, tunda akwai kunya sosai, ba irin yanzu misali. An lura ko? To sai shi ya zo irin ya bi wannan layi din, ashe ita mahaifiyan yarinya din, wato sarakuwarsa kenan, ta san sa. Kawai tana irin ganin sannan sai ta ce mishi, ah, wanga da an fito, tunda ita ma tana jin nauyinsa bata faɗi sunansa ba, wannan yaro an fito kenan. Sai ya ce eh. Sai ya ce wai ke wace ce? Irin ya mata irin magana wata ke irin da wadda wato ba ta girmamawa ba akai.
Ya subhanallah.
Ce ai wanga da ai ni kawo ni ce kawo ai mahaifiyar wance. To daga nan kawai sai ya zube har ƙasa yana ta neman afuwa da tuba da sauransu, a yi haƙuri wallahi bai sani ba.
Ya subhanallah.
A'a, ba laifinka ba ne ba. Ma'ana ina so in ce a zamanin da kaga hatta kai mutum ma ya zaman tomi ya zama ma bai iya sanin sarakuwarsa ba, saboda an ɗauko ta daga wani uwa duniya an kai ta wani waje misali, ko daga wani ƙauye zuwa wani waje. Zai iya ya san mata ɗin an kawo mishi ita, amma ba lalle ba ne zaman to ya san ita mahaifiya ɗin.
Sosai.
A da. Yanzu ko kaga komai an samu ci gaba. A lura ko? Zai wahala mutum ya auri wato yarinya bai san mahaifiyanta ba, zai wahala sosai. Almuhimmi ana so ya zamanto mai saki zamanto shi baligi ne. Na biyu ya zamanto mai hankali. An lura ko? Sharaɗi ne biyu kenan ga wanda yake shi zai saki, mai hankali. A hankali a nan wuri shi ma akwai magana ga fuqaha cewa Kuma shi ma za mu zo mu ga cewa misali mi yan uwan mu Ahlus sunna suka faɗa. Anan da nake faɗa, ina faɗin sharuɗa ne na su yan uwan mu, me ake cewa, na makaranta ta Ahlul Bait. Daga baya za mu zo mu ga menene yan uwan mu Ahlus sunna suka faɗa akan wannan sharuɗa din. Dole ya zamanto da hankali ne. Mamanan da hankali, dole ya zamanto sanda zai saki din ya mallaki hankalinsa, ya san me yake yi. Allah ko?
Yana cikin hankalinsa.
Yana cikin hankalinsa wannan lahaza din. Kuma a nan wurin dole zamanto nau'an ne za a ga cewa yana da hankali. Nau'an ina magana da abin da shafi wato istilahi na usul, wato urfi, za su iya cewa yanzu wani da sake mata shi yana da hankali sake ta. An ko? Sannan kuma ya zamanto ahli takhassus sun iya gane cewa wannan mai hankali ne ko ba mai hankali. Misali yanzu kamar wanda ya sha maye. An lura ko?
Ya sha kayan maye.
Ya sha kayan maye, ba wai maye din ba, ya sha kayan maye. An lura ko? To ko dai ya zamanto su masu shan kayan maye din sun san cewa idan mutum ya sha kaza misali zuwa lokaci kaza, za ta iya sa wannan kayan mayen za su iya sa hankalin shi ya gushe.
Ya gushe.
Ko kuma a'a, jami'an kiwon lafiya suna da masaniya akan cewa wala Allah nan da minti kaza shine zai iya sa hankalinsa ya gushe. An lura ko? To su ake komawa anan su yi bayani, ko dai su da suke shan kayan maye din, ko kuma da suke misali kamar likitoci.
Wato wanda suke da tajriba akan abin kenan. Allah ya tsare mu.
Jazakumullahu khairan, Allah ya tsare mu. Saboda dole su za su iya gane cewa a in an kai minti kaza ko awa kaza, wannan lokacin shi misali hankalin shi ya gushe.
Da a cikin kaza yake, amma daga lokaci abu kaza kuma lokacin ya koma normal.
Ahsantum. Me yasa na kawo wannan? Saboda zai zo akan cewa idan mu da mutum da maye ya saki, misali yana cikin maye, bayan ya sha kayan shan maye din misali, me ake cewa, to sai ya saki matarsa. To sai aka ce a matarsa bata saku ba. Amma za mu koma sauran waɗansu mazhabobi sukan ce a ta sallamu ne, ta saku ne. Shi sa na kawo wannan muqaddima din.
Na'am.
Abu na uku, dole zamanto akwai alqasd, ya zamanto wato sanda zai sakin, wato yana da me, yana da nufin zai saki din. Amma da muƙaddara cewa misali ce ya saki matarsa, amma ko me da sa me ake cewa da mantuwa, ya rafkana kawai sai ya mi ya ce ya saki matarsa, ko kuma la cikin ishtibahi, bisa kuskure, ko kuma la sai zamanto misali cikin wasa da ake na irin kaman fim, babu abin da ake ce mishi irada jiddiya in mun koma usul, babu irada jiddiya a cikin saki na, an lura ko?
Haka.
To idan irin wannan sakin ne, sakin bai auku ba.
Ko kuma in tilasta shi akai.
Wannan zai zo, wato wanda yake mai ake cewa yana daga cikin ahsantum, yana daga cikin shi ma zai zo. Wato wanda yake tilasta shi akai, wato wani sa shi dole mai ake cewa ya sake matarsa akai. Jazakumullahu khairan. An lura ko? Saboda mun taɓa jin wani malami kwanaki ya dage, ba wahabe ne, ya dinga cewa ai yan fim in sun saki, wato me ake cewa, Matansa na fim.
Matansa na fim. To har na gida ma.
To har na gida ma sun saku. Abu ya kuma kaman almara, kaman tatsuniya. Addini ana mai da shi inda kowa yake so ya gida ma sai ya faɗa wannan niyya. To ba haka ba ne ba. Sau kenan kada mutum yi tsoro cewa misali in yana fim ɗinsa sai ya saki wato mata ta fim, sai tsammanin cewa mata shi ta gida mai ake ta sallamu ko ta saku. Lalle ba haka ba ne dan fim. An lura ko? Matanka tana nan.
Duk da akwai ishara da suka yi akan ainihin wata ruwaya da suke cewa daga Annabi yana magana cewa akwai abubuwan da waɗanda su ba a wasa da su.
Na'am. Na santa. Guda uku ne.
Daga ciki akwai saki.
Ai daga Abu Huraira ne. Jazakallahu khairan malam Jamil, Allah maka albarka. Zan zo akan ruwayan ba yanzu ba. Salasatun ne. Salasatun ne, abubuwa ne guda uku daga ruwayan Abu Huraira ce. Ai tuntun ma har na bi sanadinta, da'ifa ce.
Na'am.
Na bi sanadin ruwaya din, da'ifa ce. Jiddu ma za jiddu hunna yake cewa, jiddu hunna ma za jiddu, wa hazluhunna ma za jiddu. Sai kawo mi, sai kawo shi at-talaqu war raj'a da sauran, sai kawo ruwaya ce ta Abu Huraira. Tana nan a cikin Abu Dauda, a Sunan Ibn Majah, hatta Hakim ya rawaito ta, amma da'ifa ce. Da su yan uwan littafan me ake cewa malaman rijal na yan uwan al-sunna suka yi mi, suka ce da'ifa ce.
Suka raunana ta.
Eh, wannan ruwaya da kuka faɗa yanzu da'ifa ce. Halura ko za mu yi magana akan ta insha Allah lazim a wani zama din. Sakina alqasd dole sai da manufa ne. Ina so in ce idan mutum ya saki matarsa ba da niyya ba, ba da manufa ba, ba kuma da gaske ba, Ba haka ya nufa ba, ba haka ya nufi ba.
Ba haka ya nufa ba. Da za a zama zai ce lalle ni ba haka na nufa
Ba haka, to matarsa tana nan, kar wanda ya saka masa mata, matarsa tana nan, iyalinsa tana nan. Yake cewa shi ma haka da kawo sai ce alqasdu shi na huɗu, na uku sai ce fala yasihu madha talaqu ghayr alqasid kan na'imi. Ya kawo wani misali kamar mutum mai bacci, wasahi rabkananne, wal gha'it il ghalit, zai mai galat, zai kuskure. Allura ko? Bal ha alhazil ma allazi la yuridu wuqu'u madha at-talaq jiddan, hatta mai wasa ma kawai cikin ya saki magana kawai cewa shi ba kuma daga ke ba, to matarsa tana nan. Saboda kenan a daina saka ma mutane matattakin su ko matayensu, alhali kuma suna son su yi zama mai ake cewa albarka tare da iyalansu. Malamai.
Daga nan sai yake cewa bal ya takallam bi lafzihi hazlan, kawai ya magana, me ake cewa? Me ake cewa?
A iska haka.
A iska kawai ya ce ya saki matarsa, to bata saku ba, tana nan. An lura ko? Wannan shine shar'i na nawa? Na uku. Arrabi'u, na huɗu, al-ikhtiyar, abin da kuka kawo ɗazu. Dole zama yana da zaɓi, bi ma'ana adam al-ikrah wal ijbar. Dole zama to shi a karan kankin kansa yana da zaɓi ya saki iyalansa ko ya saki matarsa. Wato shi yake da ikhtiyari, shi yake da zaɓi, in ya so ya sake ta, in kuma ya so ya mai ake cewa barta.
Ba bisa tilasci.
Ba bisa wato wani zo tilasta masa ba, ko ya jabbara masa, ko ya hammala masa, ko ya ce in ba kai kaza ba zan kashe ka, ko abin da ya kama da haka.
Ko iyaye wani lokaci.
Ai shi din ne, jazakumullahu khairan.
Tsaye kan ratsa a ce ko ka sake ta ko in tsine maka, wal iyazu
To ai yanzu yanzu da muka kawo ina so in ka hazancin iyaye ne, Malam Jamilu. Me yasa? Saboda ai yawanci yanzu mun samu wani zamanin da iyaye suke tilasta su saki, me ake cewa, yarsa ta rabu da wani, ko kuma shi mahaifi ya tilasta ma ɗansa da cewa ka rabu da wanci. Saboda bai da, me ake cewa, mahaifiya ba ta da wannan sulta ɗin ko salatana na ta tilasta ma yarta cewa ta rabu da wa mijinta. Matukan dai yarinya tana son mijinta, ku barta da mijinta. Ko kuma shi yanzu uba, tun daga mai auren da hankalinsa da komai, an lura ko, ba za ka tilasta ma ɗanka ba cewa dole sai ya saki wanci. Al-ikhtiyaru biyadihi la biyadika. An lura ko? Na muƙaddara cewa misali wani wawa ne ko yaro ne, to wannan kuma wani basin daban, sai a ce mishi wilaya takan iya zuwa ta mahaifi da kuma mi da kuma kaka na ɓangaren mahaifi din. Sai su ɗauki wannan wilaya din. Amma yanzu da ransa da komai da lafiyansa, me yake cewa, shi ke da zaɓi ya saki matarsa. In ya ga dama ya sallame ta, ya sallame ta. In kuma ya ga dama ya barta. Me yake cewa, al'amru biyadihi.
Sosai.
Sakinan mutane a daina tilasta ma al'umma cewa saki matayensu. Wannan game da abin da ya shafi me ake cewa al'amari na huɗu kenan. Kaga yanzu kenan shi mai saki yana da waɗannan sharuɗan guda nawa? Hudu. Na farko albulug, na biyu menene muka ce?
Al-aql.
Al-aqlu. Na uku muka ce mi? Al-qasdu. Na huɗu muka ce mishi menene?
Al-ikhtiyar.
Al-ikhtiyaru. To sai waɗannan sun cika ga shi wanda zai yi saki, sannan ne sakin yake zama ingantaccen saki. Sai mu dawo akan na biyu.
Ta ɓangaren shi mai saki kenan.
Ta ɓangaren mai saki nan, shi al-mutalliq, az-zawj kenan. Sai ita wadda kuma za a sallame ta yanzu, misali mata kenan, ita ma tana da waɗansu sharɗa ga sanar ya ambata, yana cewa amma saniyatu fahiya Kamsa.
Ban sani ba ko za a samu damar karanta wannan ta biyu.
Minti nawa gare?
Minti 1 ne.
To la ba zan karanta a gurguje. Na farko, an ta kuna zauja, dole wadda za a sallame ta dole ta zama to mata aure ce. Na biyu, an ta kuna maza da'ima, wato dole zama to matar za a sallame ta mata ce wacce aka aure ta a matsayin aure na dogon zango, wato tuntuntuni. Kasantar mana da aure wanda ake ce mishi wato Na dindindin.
Aure na dindindin, Ko mutuwa ta raba ko kuma shi saki ɗin ya inganta.
Ahsantum. Dole ta zama to ita ce, saboda me? Fala ya qa'u talaqu madha alal mutamatti biha. An lura ko? Wato ba a sakin matar da misali aka yi aure abin da ake ce mishi wato gajeren zango, kuma abin da ake ce mishi wato mutu'a akai, wanda malamai da suke a wurin nan sun yi dogon bahasi akan shi. Na uku, an takuna tahira min alhaid wan nifas, wadda za a sallama ko za a sake ta dole ya zamanto ta yi me, tana cikin tsarki na jinin haila ko kuma tsarki na jinin biki.
Haihuwa.
Ahsantum, haihuwa, jego. An lura ko? Dole zamanto ta tsarkaka da waɗannan abubuwa din. Na huɗu na ƙarshe shine mi? Allah ta kuna maza fi tuhurin waqa'aha fihi maza zawjuha. Kada wani na da hadari sosai, musamman na hudun nan. Kada ya zama tana cikin tsarki din ita matas, amma wannan tsarkin mijinta ya take ta. To kada ya zama to a cikin wannan irin yanayin za a yi saki. Gashi ta tsarkaka daga mi? Haila misali, ko daga jinin biki, amma kafin ta shiga cikin wani mi shi irin yanayi na haila din, sai zama to mijinta ya mi, ya take ta a cikin wannan tsarki din. To kada saki ya zama to a cikin irin wannan yanayi din. In saki ya auku a cikin irin wannan saki din, a cikin irin wannan yanayi din, to sakin bai saku ba.
Na'am.
Afuwan, lokaci yayi mana.
To alhamdulillah, muna godiya sosai aka makalla. Masu kallon mu masu girma, za ku dakace mu kasantuwar za mu je hutu na takaitaccen lokaci. Insha Allah idan muka dawo zai zama lokacin naku ne domin ku tofa albarkacin bakunan ku. Masu kallon mu masu girma, mune muku maraba, mune muku barka da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci karo na biyu. Kamar yadda bayani ya gabata, yanzu lokacin naku ne domin ku tofa albarkacin bakunan ku a cikin shiri ɗin.
Kafin mu ji daga gare ku kai tsaye, akwai saƙonni a hannuna. Akwai Malam Sharif. To yanzu haka ana gaya muna da bako. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ga dukkan alamu dai akwai tangarɗa, don mu ba ma jin komai daga ainihin bakon namu. To muna fatan shi bakon namu zai sake nema. Muna godiya sosan gaske. Akwai sako kamar yadda nake cewa, yake cewa salam, ina miƙa gaisuwa ga Alwilaya TV da dukkan ma'aikata, da fatan Allah ya ba malam da malama lafiya, daga Sharif Mahdi Kafancan. To Malam Sharif, muna godiya sosai kuma da fatan Allah ya karɓi addu'a.
Godiya sosai.
Na'am. Wannan ba Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, ina wani malam?
Lafiya kalau, ina gajiya?
Na kira daga Najeriya, Suleja.
To daga Suleja, Najeriya.
Ya gida, ya ibada?
Alhamdulillah, ya da fatan kun wuni lafiya.
Ya al'amura, ya aiki?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Allah ya ƙara taimakawa.
Ilahi amin.
Ajibe Allah.
Sai an jima.
To mun gode sosan gaske daga Suleja. Allah saka da alheri. Na'am. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Kuna magana Salisu Abdullahi Gombe.
To Malam Salisu Abdullahi, mune muku barka da shigowa cikin wannan shiri. Bismillah.
Malam Jamilu, sannan ku da ƙoƙari.
Yawwa.
Allah ga mana Sheikh Muhammad.
To muna godiya sosai. Muna godiya sosai.
Alhamdulillah, malam yana jin sako, yana godiya.
Muna godiya sosai Malam Salisu Abdullahi.
Kuma game da shi sake ɗin nan a yi haƙuri ba a hankali a hankali insha Allah.
Na'am.
Tambayar malam, kamar mutum idan ya ƙudiri ya haka sai ya ce mata lalle ruwa ne tsakanina da ke za
Ba ma
har ya riga ya za mu rabu da ke, to kuma sai ya kasance bai rabu ya tare, ya wannan al'amarin yake?
Malam Salisu, ko za a dan maimaita, kasantuwar magana tana yi tana yankewa?
Ok, to insha Allah. Yanzu kuna ji na?
Eh, yanzu da kai magana da ƙarfi muna ji.
Yawa, to insha Allah, yace kamar mutum ne ya kuduri haka zai saki matarsa, har ma dai ke ya ga mata lalle ya zama dole za mu rabu da ke. To kuma amma kuma sai wani abu kuma aka zo aka da aka hirya. Shin wannan sakin, shin wannan da ya mata yin ya fitar da ya auku ko dai bai auku?
Na'am, to insha Allah muna godiya sosai.
Kun ji tambaya ɗin?
Eh, na fahimta, na fahimci tambayar tashi. To alhamdulillah, muna godiya sosai Malam Salisu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Wa alaikum assalam.
Assalam wa rahmatullah.
A dan rage sautin talabijin. Alo, salamu alaikum. To ga dukkan alamu a layin nasa ya katse. Muna fatan za a sake neman mu. Muna godiya sosan gaske. Allah saka da alheri. Muna tare da wani bako ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sheikh Jamil.
Malam Muhammad Al-Amin.
Fatan alheri daga nan fadar masoyan manzon Allah.
To kuma mune muku fatan alkhairi da fatan an wuni lafiya.
Alhamdulillah, akaramakallahu, ya juyayin mu kuma.
Alhamdulillah.
Da Allah isar mana da gaisuwa wajen Sheikh.
To alhamdulillah, Sheikh yana saurare.
To, gafarta malam, muna godiya sosai Malam Muhammad Al-Amin, muna godiya kuma muna isar da gaisuwa ga fada ta manzo.
Malam, Kullum muna ce dai wannan bahasi muna fa'idantuwa, muna nishaɗantuwa, kuma muna ilimantuwa a lokaci guda. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsarkake niyya, kuma Allah ta'ala ya kai wannan bahasi da ake yi gaban sahibul asar wa zaman, shi ma ya sa mana albarka a ciki.
Alhamdulillah. Ta'ala farjahu sharif.
Ilahi amin.
Muna godiya sosai.
Mahan Jamil, dai gaskiya da yake muna nesa ne, kawai na kira ne saboda Mu nuna juyayinmu kuma mu sake amfani da wannan dama ɗin mu yi kira ga gwamnatin Najeriya akan ta gaggauta sakin fasfot ɗin wannan babban shehun malami,
Allah sarki.
Na'am.
wato Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaki. Lallai lallai wato gwamnatin nan a kowane motsi mu muna ganin gazawanta ne.
Hafizahullah.
Saboda ga duk abubuwan nan da aka faru yanzu ya sa hankali da idanun manyan mutane na duniya masana shari'a ya sake dawowa Najeriya. Saboda ita wannan gwamnati ba ta rabuwa da abin kunya mala.
Na'am.
Banda tofin alatsi ne ba abin da kake ji ake mata. An zo an yi shari'a na farko Malam Jamil, an kada su. An sake zuwa ƙaramin kotu a Kaduna, an sake wanke shi wannan malami. Kuma yanzu a ce still akan riƙe passport ne za su nuna jarintakansu akan maras lafiya. A ya kamata a ce sun sa hankali ma Jamil.
Lallai dai kam.
Muna roƙon Allah ta'ala ya gaggauta fito masa da fasfot ɗin shi, kuma Allah ya ƙala wa malam lafiya, ya ƙara wa malama lafiya. Kuma sauran 'yan
Ilahi amin.
Ilahi ashbi Allah.
uwa da suke tsare kamar su Malam Haruna Abbas, Allah ta'ala gaggauta fito da su. Muna fatan za a tashi lafiya, muna muku fatan alheri.
Amin. To muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri.
Muna godiya sosai. Ahsantum.
Allah ya ƙara wa annabi daraja.
Ilahi amin.
Ilahi ashbi Allah. Muna godiya sosai.
Mun gode.
Madalla, mun gode. Shukran. To ainihin in na samu dama zan iya karanta saƙonni kenan. Akwai saƙo daga wannan bawan Allah ke cewa assalamu alaikum, ina buƙatar to daga wato saƙo biyu ne turo, ɗayan yana buƙatar wani abu, na biyun kuma ke cewa ina muku fatan alheri. A still da yana tambaya wani abu. Insha Allah saƙonka in Allah da akwai waɗanda za su bibiya kuma za su duba abin da kake buƙata, za su tura maka da saƙon naka wanda ka buƙata. Saboda a irin wannan zama ban fai son karanta abin da mutum ne ma mutum da akwai wanda suke kiyaye wannan. Amma akwai wani saƙon na muke daga gari wannan bawan Allah yake cewa malam daga Zainab take cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, ina gaida mai gabatarwa da kuma malami na Malam Muhammad Ali. Muna jin daɗin wannan shiri na hukuncin saki a musulunci, wato sakin aure kenan a musulunci. Allah ya ƙara hasken makaranta. To malama Zainab, muna godiya da wannan sako, Allah saka da alheri.
To muna godiya insha Allah. Ahsantum.
Bayan shi ita akwai wannan bawan Allah yake cewa Malam Muhammad Ali kai tsaye kenan yake cewa Malam Muhammad Ali, Ubangiji Allah albarkaci rayuwarka tare da mai gabatarwa.
Na'am.
Hakika muna matuƙar godiya da irin ilimin da ake ba mu, Allah ya ƙara muku lafiya.
To muna godiya tare da ku gabaki ɗaya.
To muna godiya sosan gaske.
Muna godiya sosai.
Allah saka da alheri.
Ahsantum. Mun gode da addu'o'i.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barka da.
Yawa, da fatan an wuni lafiya.
Alhamdulillah.
To madalla. Da wa muke tare ne?
Muna tare da Rabi'u Suleiman Katsina.
To Malam Rabiu Suleiman, mune muku maraba, da fatan an wuni lafiya.
Amma na ji kaman ba Alwilaya.
Bismillah Malam Rabiu, kana tare da Alwilaya TV.
To, hello?
Eh, muna jin kamar Rabiu.
Na ina kallon ta yanzu haka, amma kuma na ji amsar da ake ba da ba ita ba.
Eh, to da ka rage sautin talabijin sai ka ji mu ta waya ɗin zai fi, saboda ta yi kila an ɗan samu tsaikon shigowar saƙon na ko maganganun namu ne.
Yawwa, to malam, dama ina na ji na gane dama ina maku fatan alkhairi, na rasa da dama ina son in kira ban samu damar kira ba sai yau.
To masha Allah.
Eh, ikon Allah Malam Rabiu.
Ina yawan kallon ku sosai sosai, kuma dan uwa ne sosai har Rabi'u.
Na'am Malam Rabiu, na'am.
To masha Allah Malam Rabi'u, sannu da ƙoƙari, muna godiya.
Alhamdulillah.
Ina ma malam fatan alkhairi, Allah ta'ala ya hiddo malam, kuma malam ya koma Allah ya ba shi lafiya tare da ɗan alfarma da sai da tsara.
Ilahi amin.
Ilahi ashbi Allah.
Na gode ƙwarai, a
To alhamdulillah Malam
Muna godiya sosai.
tashi lafiya.
Rabiu, muna godiya sosai.
Ahsantum.
Allah saka da alheri. Madalla.
Amin ilahi amin.
To madalla, sai an jima madalla. To ina ganin akram kalla kila in karanta sako ɗaya.
Na'am.
A to yanzu muna tare da bako. Assalamu alaikum.
Salam Malam Jamil, barka da ƙoƙari.
Yawwa, da fatan an wuni lafiya.
Alhamdulillah, ya ƙoƙari ya aika Malam Jamil.
Alhamdulillah.
To ka miƙa min gaisuwa ta musamman gurin Malam Muhammad Ali Ibrahim Muktar ne daga Najeriya.
To Malam Ibrahim Muktar, Na'am.
Masha Allah. Ibrahim, muna godiya sosai, muna amsawa kuma. Sannan ku da
To alhamdulillah, Malam Muhammad Ali, muna roƙon barin addu'a ne a gurin ku. Allah ya yi in an yi ziyara na musamman. Amma a yi mata ziyara duk wanda yake da hannu Duk wanda yake da hannu a kan riƙe fasfo ɗin malam har zuwa yanzu, ya Allah dan Annabi Muhammad, Allah ka riƙe lafiyarsa.
Allah ta'ala ya biya bukatun alkhairi.
Na'am.
Duk wanda ya zama da cewa yana da hannu akan takurawa almajiran malam Zakzaky, Allah ya takura masa.
Na'am.
Da Allah muna barin wannan addu'a, duk wanda yake da hannu a cutar da almajiran malam Zakzaky na sari da na ɓoye, Allah ya maganin su alfarman mazo da iyalan gidansa. Muna roƙon kuma Allah ya ƙara ma malam Zakzaky
Amin.
Ilahi ashbi Allah.
lafiya, ya kiyaye shi, ya ba su kariya ta musamman.
Amin.
Ya kare su.
Allah.
Malama Zinatu, Allah ya bashi, Allah ya bata lafiya. Ya ƙara ɗaukaka jagoran mu, ya ba mu nasara, ya bar mu tare da su iya wahala iya daɗi.
Ilahi ashbi Allah.
Na gode da wannan damar da samu, Allah ya sa.
Ilahi ashbi Allah.
To muna godiya sosan gaske Malam Ibrahim Muktar, Allah saka da alheri, Allah ya karɓa addu'o'i.
Muna godiya sosai.
Madalla. Akwai sako wani ba Allah cewa assalamu alaikum Alwilaya TV hasken musulunci.
Na'am.
To yanzu ba haka, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am, ko ta yanke ne?
Eh, ga dukkan alamu. Assalamu alaikum.
Ba a jinsa.
To mu dai ba ma jin ainihin bakon namu, ban sani ba ta ɓangaren shi ko yana jin mu. Na'am. To ga dukkan alamu dai an samu tangarɗa, muna godiya kuma muna fatan za a sake jaraba neman mu insha Allah. Muna godiya ga bakin masu kallon mu ko masu bibiyar waɗannan shirye-shirye. Akwai sako daga ainihin Dr. Gambo Jimeta, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV hasken musulunci, kamar yadda ya rubuta kenan. Yake cewa tambaya ta ita ce, mijin ƙanwata ya ce ya sake ta, kuma a lokacin da ya yi sakin tana da ciki wata 2. Shin ta saku? Duk da yake ya ce ni dan shi a gidanmu ko a garinmu ne, kuma sun ce yaya al'amarin yake ne malam? To alhamdulillah dakta, ina ganin duk da dai saƙon naka, kuma ya ce Nigerian Army University 2 Nigeria. To tambayar dai ta dan so ta dan cakuɗe mun rubutun. Yake cewa duk da yake ni ne dan shi'a, aha, yana cewa duk da yake shi ne dan shi'a a gidansu. Kenan shi wanda ya sakin kaga ba dan shi'a bane. To yayi sakin tana da ciki.
Na'am.
To wannan kaga za ta zama tambaya ta biyu ce kenan.
Na'am.
Shi wancan bawan Allah din da ya gabata wanda ya tambaya.
Shi ban ji tambayar sa ba.
Shi abin da yake ishara akai da yake magana bata gama fita ba sosai, amma dai na fahimci inda ya nufa.
Na'am.
Yana cewa mutum ne yayi niyyar yin saki.
Na'am.
Kuma har ma ya faɗa cewa zai saki matar.
Na'am.
Zuwa wani lokaci, kamar zuwa wata mudda. To amma kafin lokacin sai kuma wani yanayi ya faru, sai ya zama ya ma fasa sakin.
Da kyau.
To shine yake cewa wannan sakin ya tunda ya riga ya ambata cewa zai yi.
Da kyau.
Kamar ma kila kai kamar ya masu gaya wa matar ne, ina ga zai cewa zan fasa kiki nan da.
A ai wannan bata saku ba. Bata saku ba Saboda lafazi a cikin sharaɗi, a cikin saki, yana daga cikin abin da cikin sharaɗi ne a wajen ingancin saki.
Siga da kuka yi magana ɗin.
Al-lafz dole zama to da lafazi zai to kuma shi sai da shi ne, wato me ake cewa sharaɗi ne a wajen ingancin saki zama to ingantacce, to kuma babu shi.
Kenan dai wannan batun na farko dai niyya ce dama.
Ahsantum.
Bata cika sharuɗa ba.
Matarsa tana nan daram, matarsa tana nan wurin sosai.
Haka ne. Na'am.
Ahsantum.
To sai dai wannan tambaya da ta fito daga shi Dr. Gambo Jimeta. Shi yana magana ne akan cewa wani an saki kanwar shi ko?
Na'am.
Mijin kanwata ne ya saki ƙanwar, tana da ciki wata 3.
Na'am.
To illa iyaka dai wannan ita ce tambaya din.
Na'am.
Cewa shin yaya sakin ya saku?
To kamar da yake na shi kunci shi ya ci shi dan shi'a ne.
Ya ce ko da yake shi duk da yake ni ne dan shi'a a gidanmu.
Shi wanda ya sakin koko.
Kuma kamar sun mai tambaya suka ce mai kuma sun ce yaya al'amarin yake ne.
To. Ma'ana shi ne dan shi'an koko wanda ya sakin?
Ya ce ni ne, ya ce duk da yake ni ne.
Ok, to
Shi mai tambayar shi ne dan shi'a.
Ok.
Wanda ya sakin kuma kenan ba dan shi'a ba ne.
A to idan wanda ya sakin ba dan shi'a bane ba, akwai ka'ida wadda ake ce mata wato ka'idatul ilzam. Sai a koma ma wato abinda su makarantansu ko mazhabinsu ya tafi akai, kuma shi za a yi hukunci.
Idan ya hukunta cewa matarsa, mai ake cewa matar shi sakakka ce, to yana na matsayin sakakkan mace.
Idan mazhabar da yake
Idan mazhaban da yake, misali muƙaddara malikiya yake yi, idan sun tafi akan cewa matarsa sakakka ce a bisa wannan sharuɗan, tun da shi dan malikiya ne, to matarsa ta saku. A lura ko da kawai yayanta dan shi'a ne, ba su da alaka da wannan.
Na'am.
Na'am.
To dama dai waɗannan tambayan guda In har haka yake nufi sosai.
In har haka yake nufi misali. Ahsantum.
Tunda ya ce duk da yake ni ne.
Na'am.
Haka ko ai ya gama magana, ce shi ne shi yayan kenan, tunda shi yayi tambaya
So kenan shi wanda ya sakin yana daga cikin wato mai ake cewa dan uwan mu ahli sunna mafi misali ko malikiya ko abin da ya kama da haka.
Muna da bako.
To la ba su insha Allah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ikon Allah. To yau dai mun ta samu irin wannan tangarɗa ɗin.
Na'am.
Zai zama an kira mu amma kuma mu ba ma jin ɓangaren wanda ya kira ɗin kenan.
To ina ga ai ba laifi.
Yawwa, to assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da fatan an wuni lafiya.
Lafiya ƙalau.
To madalla, ko za a ɗan ɗaga murya?
Na'am, ya gajiya, ya juyayi?
Alhamdulillah.
Ya haƙuri kuma?
Haƙuri, mun gode Allah.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Lafiya ƙalau, ya juyayi?
Da godiya.
Ya haƙuri kuma?
Alhamdulillah.
Ina gaishe da Sheikh Muhammad Ali.
To masha Allah, muna godiya sosai.
Madalla da shi. Da Malam Yusuf.
To masha Allah, Malam Yusuf zai ji insha Allah, muna godiya sosai.
Madalla.
Madalla, muna godiya sosai.
An gode da yawa.
Madalla.
Allah saka da alheri.
Ilahi amin.
Madalla.
Madalla.
Muna godiya sosai.
To da fatan duk sanda aka kira waya zai zama a dinga rage sautin talabijin, wanda zai ba da dama a ji mu kai tsaye ta waya ɗin, musamman ga shi wanda ya kira ɗin. Muna godiya sosan gaske da wannan sada zumunci, Allah saka da alheri. Na'am, to akramakallah, da yake ina ganin kamar yan mintuna dai ne suka yi mana saura, kila ma minti ɗaya ne. Amma dai akwai wannan sako ɗin, koda shine in karanta, yake cewa assalamu alaikum, Hamza Shahid Jibril daga Kaduna. To Mallam Hamza yake cewa malam, muna jin daɗin shirye-shiryenku, da fatan Allah ya ɗaukaka wannan tasha mai albarka. Ya kamata a ja hankali akan masu kiran waya, tunda an ce fagen tambaya ne, idan tambayar ba a cikin maudu'i ba ce, kaga babu buƙatar kiran. Ya ce cewa wassalamu alaikum. To Malam Hamza Shahid Jibril, muna godiya sosan gaske da kuma ainihin wannan tambihi din. Na'am, to akramakallah, ina ganin sai dai kila ko ban kwana za a yi kenan da masu kallo.
To babu lokaci ko?
Eh, duka dai bai fi kila minti ɗaya dai ne kawai.
To la ba su insha Allah. Da yake dama muna cikin faɗin su sharuɗa ne, wannan ya keɓanta da abin da ya shafi makaranta ne na Ahlul Bait alaihi salam. Idan Allah ta'ala ya kai mu zama na gaba, sai zamanto kuma mun kawo sharuɗa na saki a wajen su mahangogi na yan uwan mu Ahlus sunna, sai muka cewa ina ne muka samu wato saɓani da su na abin da ya shafi wato ba da fatawa ko abin da ya kama da haka. Muna godiya ga dukkan waɗanda suka wato yi ƙoƙarin su wato kira su sada zumunci da abin da ya kama da haka. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Masu cewa kuma yi musu addu'a, to Allah ta'ala ya biya bukatu na alkhairi duniya da lahira insha Allah.
To alhamdulillah, muna godiya akan makalla, Allah saka da alheri.
Ilahi ya
Akwai a gurguje, akwai wanda ya turo da tambaya yanzu nan ba jimawa ko minti ɗaya, amma dai kusan zan iya cewa sai aka daidaito wani amsar da kuke ƙoƙarin ba da ko bayanin da kuka yi na cewa sauran sharuɗan musamman da ya shafi su ɓangaren yan uwa Ahlus sunna, in Allah kai mu zama na gaba za a yi. To kusan dama yana cewa ne a sunna shi shika ya rubuta, wato sakin aure ba sharaɗi ne.
Na'am, akwai sharuɗa.
Yake cewa za a iya sakin mata da ciki, daga Alhaji Awwal Gabarin.
Na'am.
To yayi wannan tambaya.
Sosai, suna da sharuɗa su ma. Shi sa muka ce wannan ɓangare ne na ɓangaren da shafi makaranta ta Ahlul Bait, su ma suna da sharuɗa. Kuma za mu zo mu zana su, za su ga me ya kamata, me ake cewa, me suka faɗa a ciki. Insha Allahu azim a zama na gaba za a gani.
A Alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, a nan ne muka zo ƙarshen wannan zama, da fatan wato Allah ya sada mu da ku a zama na gaba in Allah ya kama sati mai zuwa. Kafin wannan rana muke yin ban kwana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.